Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Ai Ga Irin Ta Nan. Amma kafin in ci gaba, ina mai son in sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ai Ga Irin Ta Nan, kashi na 51. Bangaren Jamila kuwa, da ɓacin rai ta tashi daga bacci, ta zauna ta ci kukanta ta koshi kafin ta wanka, kuma ta shirya jikinta ta fito falon ta zauna ranta a masifar ɓaci. A ganin ta ita ya cancanta a fara kwana a ɗakin ta tunda ita ce budurwa. Amma saboda rashin adalci yana can ya tare a gindin bazawara sosai, al'amarin ya ɓata mata rai da duk wani masoyinta. Tana kuka ta kira wayar Ummatu ta shaida mata abin da aka yi mata. Ummatu rarrashinta ce ta ce ta yi haƙuri. Insha Allah idan ya zo gidan za ta ci dalilin da ya sanya ya yi mata haka a matsayinta na budurwa. Babu cikar walwala a tare da shi ya shiga gurin nata. Ɗauke kanta ta daga kan shan, ya samu kujera ya zauna yana kallonta da jiran gaisuwarta. Jamila share shi ta ci gaba da share hawaye, daga ƙarshe ma miƙewa ta shige bedroom ta bar shi a zaune a gurin. Rai a ɓace bi ta ɗakin nan ya same ta sai gursishin kuka take. A kanta ya tsaya, hannunsa guda cikin aljihun trouser ɗin da ke jikinsa, ya ce, "Ke kuma me aka yi maki ke wa mutane kuka da sassafe?" Ido jage-jage da hawaye ta kalle shi da faɗin, "Ya Khalid, ban taɓa tsammanin baka da adalci ba sai yau. Yanzu a ce haka shine daidai a gurinka? Tun jiya nake gidan nan amma baka shigo ba sai yanzu, kuma kamata yi ka fara kwana a gurina tunda ni ce budurwa. Wannan shine dalilin da yasa baki amsa sallama ta ba, baki kuma gaishe ni ba." Shiru ta yi tana ci gaba da shishshekar kukanta. Kansa ya girgiza, rai a ɓace ya kama hanyar fita daga ɗakin. Da sauri ta ɗago kanta tana kallon bayansa, mamaki take yi, wato ma ba zai ma tsaya ya rarrashe ta ba. Ya kaɗa kansa ya fita. Wasu zafafan hawaye masu zafi ne suka ƙwace mata, kwanciya ce tana kuka tana kuma tunanin mafita. Tsaf na kammala breakfast muka zauna a dining ɗin tare, amma kuma babu magana. Ya wani cikunu sai shan kamshi yake jefi jefi yana amsa waya. Ganin haka ya sa ni ma na share shi, ko da na gama miƙewa na na shiga ɗaki na na kwanta, bacci ne a ido na saboda jiya da ƙyar mu muka rintsa. Haba Khalid, wannan wani irin rashin adalci ne? Saboda rashin tunaninka ka tsallake budurwa mai mumura ka tafi gurin bazawara ragowar maza biyu. Wannan ai cutar da kai ne. A gaskiya ba mu ji daɗin wannan al'amarin ba. A nitse ce, "Baito, waye ya kawo muku wannan gulmar?" Da sauri ta ce, "Yarinya ce ta kira waya tana kuka ta shaida mana wulakancin da kai mata. Ashe tun da aka kai ta ɗakin baka ma duba ta ba sai yanzu. Haba Khalid, Jamila fa 'yar uwarka ce." Murmushin takaici ya ce, "Baito, da Allah ku rage surutu da ƙananun maganganu. Ni komai na rayuwata yana tafiya ne kan tsari. Sa'ida da ita aka fara ɗaura min aure, dole ɗakin ta zan fara shiga. Babu ruwana da budurwa ko bazawara, ina bin tsarin addinin Musulunci ne." Umar ta ce, "Duk da haka dai ka nuna wa duniya cewa ka fi son Sa'ida. Ai shi kenan, tun da haka ka zaɓa wa rayuwarka." A nutse ce, "Ummatu, dan Allah ku kwantar da hankalinku. Tsakanin Sa'ida da Jamila babu wacce tafi wata a gurina, duk ɗaya suke, kuma tun da dukkaninsu zumunci ne mai ƙarfi a tsakaninmu. Bayan haka ga babban al'amarin da ya ratsa tsakaninmu, to ina ganin a halin yanzu duk wasu surutai da ƙananun maganganu ba su dace ba. Babban burina shine Allah ya bani ikon riƙe jagoranci da ya bani. Ina so ku taya ni da addu'a akan haka." Jikinsu ne ya sanyi. Baitu ta ce, "Addu'a kan muna yi, sai dai mu ƙara akan wata, amma dai duk da haka sai ka jajirce ka zama namijin duniya, duba da cewa ita uwar gidan naka uwar mata ce, ta fi ka wayo da dubara, sannan kuma ta girme ka, ta kuma girme wa Jamila. Dole ne ta wani gefen ta cutar da ku, shi yasa hankalinmu ya kasa kwanciya." Bata rai ya ce, "Baito, kada ki sake cewa Sa'ida ta girme ni, bana so." Baki ta riƙe tana kallon sa ta ce, "To ai ko ba a faɗa ba, ido ba mudu ba ya san kima. Dama dai ko dan ka kwallafa ranka akan ta ne, amma ai ba sa'ar aurenka ba ce." Miƙewa ya ɗauki wayoyinsa da ki ya fita ya ba su guri. Ya ji mugun haushin maganar kakar tashi. A ganinsa yanzu maganar girma da shekaru ta ƙare, tun da shi ne yake gaba, yana gaba da ita, ƙarƙashinsa take. Tilas ya karɓi shekarunta, ita kuma ta karɓi nasa. Masha Allah, da kyau, ka ji mijin ƙwarai.
Wurin Gwaggo ya nufa, ya same ta a bakin murhu tana ta dahuwar kaza a cikin madaidaiciyar tukunya. Cikin rashin jin daɗi ce, "Gwaggo, duk gas ɗin gidan nan ba za ki amfani da shi ba sai kin kunna icce. Duba dan Allah, sai hayaki ne yake tashi a gidan, idanuwan kina ruwa, wai shin mami kike girkawa ne?" Tace ai ka bari mu gaisa ma kafin ka kalubalance ni. Guri ya nema ya zauna, ta karkaɗe tabarma ta shimfiɗa kusa da shi tana kallon sa. Murmushin jin daɗi ta ce, "Ango mijin Sa'ida da Jamila, jarumi ɗan gidan Rabi da Ibrahim jikan Lawali da Ramatu." Dariya sa yana kallon ta, ita ma tana dariya, ta ce, "Wallahi jiya da ƙyar ne bacci saboda tsabar farin ciki. Ina fatan kun waye gari lafiya da kai da iyalin naka." Ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Ta ce, "To masha Allah, ai na ji daɗin zuwanka, dama ina ta tunanin wanda zan kai wa Sa'ida da huwar kazarta." Ya ce, "Ai ni nan da kika gani sai can dare zan koma gidan." Ta ce, "To dan Allah komai dare ka zo ka tafi mata, abin ba ita kaɗai zai amfana ba, har da kai." Ya ce, "Gwagwace irin kaza ce wannan da za a ɗauka? Idan tana so ita ta yi farfesun mana." Ta ce, "Ni dai ba doguwar magana na nema ba da kai ba, kawai ka ce to." Ya ce, "To naji, ita Jamila ba za ki bata kazar ba?" Girgiza kanta ta ce, "Kowa kansa ya sani, ita wa ya san irin gyaran da iyayenta suka yi mata." Sai da ta faɗi magana sai ya fahimci inda ta dosa, dariya ya dinga ƙyaƙyatawa yana faɗin, "Gaskiya ni ma ban yarda ba, sai kin bani maganin ƙarfi, ai ni ma jikan ki ne, me yasa ba za ki gyara ni domin mataye na su ji ni garau ba?" Mafici ta saka tana dukansa da shi. "Tashi ka fita harkokinka, ka bani, bana son rashin ta ido. Ai kai tuntuni na san da cewar jarumi ne, ko da za a tara maka mata 1000 sai ka iya da su." Kali ya dinga kyalkyatar dariya na girgiza kanshi, yana masifar ƙaunar kakata saboda yadda take ƙaunarsa da damuwa da al'amuransa. Ya san babu wani abu da zai mata ya biya ta akan irin abin da take masa na alkhairi. Yanda yake jin Gwaggo a cikin ransa, baya jin iyayensa. Gwaggo na da kima da daraja a gurinsa. Ina cikin bedroom ɗina ina kuma gyare-gyare, na ji motsi a falo. Da sauri na ajiye a bayar da ke hannuna, na buɗe ƙofar ɗakin na fita. Ido huɗu muka yi da ita, tana tsaye a tsakar falon ita da wasu 'yan mata guda biyu, da alama dai ƙawayenta ne. Babu walwala a fuskar ta nace, "Ku zauna mana, kun tsaya a tsaye sai kalle-kalle kuke yi, ko kun ajiye wani abu ne?" Wani irin kallo ta min kafin ta ce, "Kin ga mu ba zama muka zo yi ba ya kawo mu ba, me za mu zauna mu miki?" Tsayuwa na gyara ina kallon su nace, "Okay, to me ya kawo ku?" Ɗaya daga cikin ƙawayen nata ta ce, "Mun zo mu miki warning ne." Da mamaki a tare da ni na ce, "Warning kamar yaya?" Ɗaya ta ce, "Ke ma aikin sani, aikin banza aikin wofi, mutum da girmansa sai zuciyar yara, in ban da ma abin ɗa namiji me zai ci da ke bazawarar ragowar mutum biyu?" Wani irin gumi ne ya shiga tsatsafowa jikina. Kawai na zuba musu ido suna ta surutansu da faɗin duk maganar da ta zo a bakinsu. Jamila ta ce, "Suwai ba ku ƙyale ta, na ga kamar jikinta ya sanyi, ta yi nadama abin ta aikata, kuma je kawai, da alama ba ta da abin faɗa." Juyawa suka yi za su fita, da sauri na janyo rigarta, don har sai da wuyan rigar ya yage, wawan mari na kwaɗa mata a kumatu. Dafa kumatunta ta tana kallo na, hawaye kuwa tuni sun wanke mata fuska. A wulakance na kalle ta da faɗin, "Wallahi ki shiga hankalinki da ni. Ni za ki shigo wa ɗaki ki zaga har da gayyato musu wasu shashashan ƙawayenki, me suka isa su tare miki?" Suya ba ta yi tsagal ta ce, "Ai ko mun isa mu tare mata, aikin banza kawai, mugu." Kafin ta karasa ta bata na bata nata maron wanda ta ga gilmawar taurari a cikinsa. Murya na rawa ta ce, "Kika mare ni?" A fusace na ce, "Idan ba ku fice min daga wuri ba, wayar rediyo zan ɗauko na ci ubanku da ita, shashashan yara marasa tarbiyya." Jamila na kuka take faɗin, "Za ki ga abin da zai faru, wallahi sai na fanshe marin da kika yi muguwa azzalima kawai." Tsawa mai razanarwa na buga mata da faɗin, "Ba za ki rufa min wannan rubabban bakin naki ba ko?" Shiru tai tana kallo na. Na ce, "Alkhairi zan gani da yarda Allah, duk wani sharrinki da na iyayenki zai koma kanku." Girgiza kanta ta yi cikin ƙuna zuciya ta kama hanyar fita simi-simi. Suka rufa mata baya, kowace jikinta ya sanyi da abin da ne musu. Raina a ɓace na koma cikin ɗakina na ci gaba da abin da nake yi. Kimanin awa guda da faruwa al'amarin ya kira wayata. Ina ɗagawa ya fara masifa. "Mai Jamila ta miki zaki mare ta ita da ƙawayenta? Ni fa bana son mugunta da neman fitina." Sassauta murya ne na ce, "Kaga, ka tsaya ka saurare ni, don Allah bana so ka sake tunzura min zuciya." A daƙile ce, "To na saurara, sai ki min bayanin abin da ya faru."
A jiya zuciya na sauke cikin natsuwa, na zayyane masa dukkanin abin da ya faru a tsakankaninmu. Me yasa ba za ki bari na dawo ki faɗa min ba? Me yasa za ki ɗauki mataki a hannunki? Ashe ke kike da kanki, ba ki da na gaba da ke ko? Raina ne ya ɓaci da maganar nasu, na ce, Khalid, kana nufin hukunci na bai yi daidai ba kenan? Kwarai kuwa bai yi daidai ba. Kin yi zalunci saboda kin san kin fi ƙarfinta, shine za ki zage ƙarfi a kanta ki fasa mata baki da hanci. Tsaki mai ƙarfi na ja, na ce, to tunda na fi ƙarfinta, idan ka dawo gidan sai ka rama mata. Kashe waya na ta na yi ba tare kuma da na saurari abin da yake faɗa ba. Bai shigo gidan ba sai wajen 11:30 na dare. Lokacin ma ni na jima da yin bacci. Ya jima a gurin Jamila yana lallaɓa ta da ba ta haƙuri akan abin da Sa'ida ta yi mata, sai da ya sa ta dariya sannan ya yi mata sallama ya nufi side ɗin uwar gidan nashi. Motsin shigowar tasa ne ya farkar da ni. Na miƙe zaune ina kallon sa. Ya ajiye ledojin da ke hannunsa ba tare da ya ce min komai ba. Ya nufi toilet. Kamar na tashi na bi shi domin na san wanka zai yi na haɗa masa ruwan. Sai wata zuciya ta kwaɓe ni, ina jin tsoron iskancin yaron domin na lura da cewa idan ya ga ina masa rawar jiki ya fi wulaƙanci. Ina zaune ina tunanin rayuwa, fito daga ban ɗakin ɗaure da towel da ƙarami a hannunsa yana goge jikinsa. A nutse na ce, sannu da zuwa. Yana tafiya zuwa mirror ya amsa ba tare da ya kalle ni ba. Komawa ne na kwanta tare da juya bayana. Boxer ya sa a jikinsa ya haɗa da vest wacce ta matse shi. Kaina ya zo ya tsaya yana min magana cikin gadara da iko. Zaune na miƙe ina kallon sa. Ki tashi ki bani abinci. Cikin jin haushi na ce, ka duba dining da akwai komai. A fusace ce, kina nufin ni zan yi hidima da kaina kenan? Na ce, kaga Khalid, bana neman fitina cikin daren nan. Da Allah idan za ka yi min magana ka daina ɗaga min murya kana buga min tsawa. Ba sai ka yi haka ba za a san kai mai gida ne. An yi miki tsawa ko za ki mayar da martani ne? Cike da mamaki na na dinga kallon sa, sai wani huci yake yana kumfar baki. Na ce, akan na mari Jamila ka tsaya a kaina kake ƙoƙarin zagi na? Eh, akan hakan ne, a hakan ne. Me yasa ba za ki jira na dawo ba ki faɗa min na ɗauki hukunci da hannuna, ko kuma zaman kanki kike ne? Murmushin takaici ne da faɗin, na ga ka ji zafin abin da za a yanzu. Kawai ka rama mata marin sai ka huce haushinka. Tsaki mai ƙarfi ya ja ce, wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Wallahi matuƙar kika sake fitar da hannu kika da yarinyar nan sai na hukunta ki. Da ke da ita dukkaninku amanar ku a hannuna take. Kwanciya kawai ne na ƙyale shi yana surutai. Ke raina min mahaifiya, sam ba kya ganin kima da mutuncin dangina. Kina magana duk sharrin su zai koma kansu ko? Me suka yi miki to da sharri na har kike faɗin wannan maganar? Kaina ne na ji yana wani irin ciwo. Na ce, don darajar Allah ka matsa daga kaina. Wannan masifar taka ta haddasa min ciwon kai. Khalid, bana son damuwa, na ji na amsa laifina, shikenan ko? Gurin ya bari yana kuma ci gaba da ƙananan maganganu. Cikin zuciyata ce, tunda Allah ya riga ya haɗa ni da zama da mutum mara haƙuri, dole na ɗauki ƙaddara. Can cikin bacci na na ji shi a nanike a jikina yana ƙoƙarin cire min rigar bacci. Haushi ya turnuƙe ni. Khalid bai da kunya ko kaɗan. Ya gama cin mutunci na amma yanzu kuma yana lalube na. Hannunsa na ɗauke na matsa can ƙarshen gado. Janyo ni ya matse ni a cikinsa yana kuma wani irin nishi. Anti na, ki min taimako in irin na jiya mana, kin ji ko? Shiru na yi masa ina jin sa yana magana ƙasa ƙasa, sai ƙoƙarin cire min riga yake ina hana shi. Murya na rawa na ce, murya na rawa ya ce, kina so na sa miki ƙarfi ko? Uffan ban ce masa ba. Ya miƙe zaune, bed lamp ɗin ya kunna, haske ya gauraye ɗakin. Miƙewa zaune ne ina kallon sa, gaba ɗaya kamanninsa sun sauya, idanunsa sun yi jajir. Ba za ki amince min ba ko? Ya faɗa yana bina da wani irin mayataccen kallo. Babu fara a fuskata na ce, ka tafi gurin Jamila taimaka, ni ina buƙatar hutu a yanzu. Rai a ɓace ce, ba zan je ba, kuma wallahi ba za ki huta ba. Kin janyo kanki fushi na, sai na kwana a kanki. Cike da mamaki nake kallon sa, wai sai ya kwana a kaina? Ko ayuma ai yana sauka ya huta. Bed lamp ɗin ya kashe kafin na yi wani yunƙuri ya turmushe ni. Ƙarfi ya sa mini gabaki ɗaya ya galabaitar da ni. Saduda ne na sakar masa jikina yayi abin da yake so, amma shi yake kiɗan sai yake rawarsa. Duk sansa da nake yi masa wasanni ƙi na yi. Duk ya wani susuce na kama hannuna yana ɗorawa kan halittar tasa, ina cirewa gabaki ɗaya. Na ƙi ne masa abin da yake so. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.